Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'abuta kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka kenan. Makaranta ta koyon aikin studio. Haka insha Allahu yau kuma zan shiga, zan ci gaba kenan kamar yadda na ce muku babi babi ne abun, kuma babu wani mataki tsaye. Zan ci gaba kenan da ɓangaren gyaran murya a wata waƙa da na ida sa yanzu yanzun nan. Don ka sai mu gwada gyaran murya mu gani ita kuma wanga launin misali yanda zai ba da. Bari mu saurara mu ji.
Labari a zuciya ke ji, Adal amarya Muktar ne ango ɗan gata.
Ok, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga gadan-gadan a cikin kenan aikin. Haka gadde a manta a ci gaba kenan da rarraba muna wannan tasha kenan a cikin kowane irin group na WhatsApp, a Facebook, a Instagram, a duk wata kawa kenan ta sada zumunta, saboda wasun su ma su zo kenan su amfana da abun da ake, abun da nake ɗan azawa lokaci zuwa lokaci yanayin fahimta ta. Insha Allah kuma za ku iya ku ci gaba kenan da yi min tambayoyi ko commentaire ko comment. Za ku ci gaba da tambayan abun da kuke so, shi zai bani dama in yi wani bidiyo daban wanda zan ƙara aza kenan kuma da yawan mu mu amfana da juna. Insha Allah za mu shiga gadan-gadan kenan. Bari in gani wannan deja ina ga mun wuce shi. Misali wajen game wa'annan shi cikin wancan bidiyon da ya wuce mun riga mun wuce shi, bouncing ake ce mashi, wanda za a yi a samu misali a cikin, me ake cewa a cikin nan, ga yana cikin clip. In aka zo nan wurin cikin clip bounce ne haka kenan zai game min shi ya koma min ɗaya. Tunda yanzu in kuka diba guntu guntu ne yanayin yanda na yi voicing kina. Kenan in na yi bouncing zan jira shi ga yana yana tahiya sannu sannu mix down in ya ida. Ala, wanga yana ya game min shi guda da yake wannan ma murya ce, amma sauran da yake su kiɗaɗuwa ne. Sauran duka wannan su kiɗa ne, amma wannan biyun murya ce da babban murya da ƙaramar murya. Kenan da yake na riga na yi shortcut kamar ba raccourci ko shortcut, ba sai kullum na shiga cikin nan ba na danna kawai, na riga na saka na wani aza shi bisa lambar B, kuma ko kuma za ku iya ku aza bisa lambar da kuke buƙata. Shi ma harkan shortcut kin nan za mu zo a kan shi, inda za ku iya ku aza kowane abu a inda kuke so, da kun taɓa wannan abun kawai zai yi. Kun ga yanzu da na danna B kamar haka, direct kawai bouncing zai yi, tunda yanayin aiki yayi yawa in kullum na ce sai na shiga nan a cikin clip zai ɗauka min lokaci. Aha, to kenan yanzu na gashi na game muryata. Yanzu za ni fara compression ko kuma compressing. Sai na fara compressing kin murya. Da yake shi ma launi da yawa da yawa da kwai, amma da yake saboda yawanci akwai wanda kaman ba su yi nisa a cikin wanga aikin ba, shi yasa yawanci nake taƙaitawa. Rara abun gannan sai a can zuwa gaba misali in abun ya ɗan tahi, in ya so za a dinga shiga can cikin zurhin abun. Amma a yanzu za mu tayi a sannu sannu yanda da wanda suka fahimta da wanda ma ba su saba yin abun ba su fahimci abun. Shi yasa nake bin shi daki daki. Haka za mu tayi a ciki da yake ina aiki da Cool Edit, ina aiki da Sound Forge, amma na yi yawan aiki da Cool Edit don ya yi min sauƙi. Yawanci kuma za su yi buƙatan su yi aiki da Sound Forge. Duk dai guda ne, abun da ake da ke da muhimmanci ka dai fahimci abun. In ka fahimci abun an wuce wurin. Ok, gashi na zo da muryata a cikin Cool Edit, kenan zan yi compressing kinta. Zan shiga a cikin effect ko effect. Zan zo a cikin amplitude. Ban sani ba da English yadda za a karanta shi amplitude. Ban san yadda za a karanta shi da English ba, ga yanan da yake kuna ganin shi amplitude. Zan zo a cikin dynamic processing ko kuma progression dynamic. Don dynamic ga yanan in kuka ƙilga kenan daga sama ɗaya, biyu, na uku ga yanan. Kenan shi zan danna. In na danna shi sai in dawo nan. Da yake ni dama na riga har na taɓa aiki da shi. So ɗaya ne za ka shiga. In ka shiga sai ka ƙilga daga ƙasa ɗaya, biyu, uku. Gashi nan daga ƙasa ɗaya, biyu, uku. Gashi in ka taɓa shi ya zama blue ko blue.
Kenan sai ka danna OK ka jira shi. Amma da ka yi shi so guda ba da ka zo in dai har ma ka shiga cikin, ka gani yanzu ba gashi na yi, zan yi Control Z idan mu koma inda mun ka hito saboda ku fahimci abun. Gashi nan yanda yake tun farko ban taɓa shi ba. Na ce effect ko effet, ga yana amplitude. Sai mu zo nan process, da yake ni na riga na taɓa shi, na hauda shi. Kenan da na zo ba ma sai na jiran wani abu, OK ɗaya zan danna dan ba zai gusa ba in ba formatting an kai ko kuma sake installation sabo aka yi ba. Kawai da na zo OK ɗaya zan danna, kullum za ka iske shi a nan wurin. Kenan ba kullum sai ka shiga ba ka ɗauko shi. To akan daidai zan yi su duka, da yake kwamfuta na yana son in yi formatting kin shi, to kuma ban yi ba. Akan daidai zan yi, zan kaga in kuka diba akwai wasu 'yan ƙananan abubuwa ga sunan da wani abubuwan da ba a so irin haka. Zai iya in yi shi amma shi a même temps ko kuma tare da wannan kwamfuta ta ɓacewa zai yi kuma sai na sake dawowa wurin. Shi yasa nake so in liƙe shi. Duk da dai zai iya ɗauka min lokaci amma zan liƙe shi in yi saving. Yanzu haka control ne na danna, C, control da S. Ban san, bari in gani in hiddo wancan keyboard kin yanda, in hiddo wancan keyboard kin yanda za mu dinga fahimtar juna. Wannan keyboard kin. Ok. Don in na ce control, da kun ji na ce control, da yake kun san Faransanci ya riga ya ɗan yi yawa a abun ga harshe na tun na yi jin Faransanci ma bisa Hausa. Ok. Don in na ce control wannan ne, to ban san a Najeriya mi ake kiran shi ba. Ko kuma a irin Ghana da sauransu kamar wanda suke aiki da harshen Ingilishi ban san me suke kiran shi ba, amma dai wannan ga yana CTRL shine control. An yi abun ganin an yi ɗauko, an yayyanke sauran abubuwan ne saboda ya hau bisa ya yi tsawo da yawa. Kenan control ne sunan shi. Donc da control da S ana riƙe da control kin yana riƙe a haka. Sai a zo a danna S, kenan yana riƙe. Za a zo a danna S, shi ake ce ma saving. Yadda kuka saba saving ko kuma enregistrer. Donc control S. Kenan mutum ya yi control S kamar haka. Ni da yake na riga na yi shi zai sa za ku ji yawan kukan haka. Kenan babu abin da mutum zai yi sai ya zo ya liƙe. Kawai in yi haka. In na liƙe ga abin da zai gwada min nan. Ga shi nan. In ya gwadi kullum za ku zo a nan. In ma da Ingilishi yake, inda Faransanci yake, inda wani harshe, kullum dai zaman to wanga ne ga yana. Oui pour tout ko kuma yes all. Oui tout da Faranshi ko kuma yes all ga yana. Ba yes kin ba, yes all. Kenan ya ma duka misali. Sai kuma shi ma ku jira shi. Za ku ga yana nan ga gudu zurr a hankali. Wala. Idan kun diba da muryar ɗazu da wannan, kuna gani ba ɗaya na haka na yi compressing kinta. Da inda mutum ya ɗan yi magana sannu sannu, da inda mutum ya yunƙura ya kuwa ƙwarai da sauransu, to nan kamar na maido da su a wuri ɗaya. Da yawa suna yin, me ake cewa ana yin, akwai system biyu da ke da kwai wanda za a saita muryan ta koma kamar bai guda, ba kuwa ba magana sannu sannu ya koma iri ɗaya. Wasu suna yi da compressor. Misali nan saman shi, in aka zo sama nan sama bisa ga ita muryar. In aka zo bisa ga murya ga shi nan. Sai mu tai mu nemo wave, akwai wani abu da ake ce ma L2. L2 ga ta nan. Duk da dai da yake na jima ban nan gan shi yanayin da yake na ɗan yi nisa cikin abun gan na san yadda zan daidaita abubuwa na a rubuce misali. Amma irin mutum bai fahimci hakan ba, kenan sai ya shigo L2. To cikin L2 kenan sai a shigo nan. Ga shi nan wanga abun. Shi ma kun ga na zo na yi saving kin abun da nake nema misali da na danna automatically zai zo, amma saboda ku gane sai a zo na biyu ga yana wanda daga shi sai na ƙarshe. Ga shi nan track similar sai a danna shi. In kun danna kuna ga wanga abun juya suke. Wanga wanda yake 18 kin nan a maido shi moins 12 ko kuma minus 12. Moins 12 ko minus 12, kuna gani akwai moins wurin ba 12 ba ne ba, kamar a rage 12. Nan ma wanda a tara nan shi ma sai a rage mai 12 a yanzu su zama iri ɗaya. A rage 12 bakin su ɗaya za a taɓa cikin nan ba abun da za a taɓa. Kenan in mutum yana so ya aje shi, kun ga ai ga sunan shi nan track similar. In mutum yana son shi aje shi, ba tare da kullum da ya zo kawai da ya shiga ɗaukowa ɗaya zai yi ba tare da ya shiga ba. Kenan sai ka yi clicking ko kuma double click ko double click cikin wannan sunan nashi, in ya koma blue sai ka rubuta sunan da kake so saboda ka gane. Bari in rubuta makaranta, makaranta. Kenan yanzu ga saving nan ko kuma enregistrer, kuna gani gashi nan. Sai in ta danna shi hawan ga abun shi hoto in sa OK. Kenan yanzu da na ƙara komawa, da na ƙara buƙatan shi kawai da na zo tuna ga nan ga makaranta. Ina danna makaranta kawai zai zo min a wannan saitin, na wuce wurin kawai. Kenan yanzu in muka saita shi a moins 12 12 ko kuma aka cire 12 biyu ko ina, sai a liƙe. In an liƙe kuna ganin ga inda FX nan wurin ga ƙarshe nan. A nan ne zai zo ya shiga ciki, gashi na L2. Kun gani? Kenan in ya zo sai a yi wannan abun da muka ce ɗazu, mene ne? Bouncing. Kenan sai a yi bouncing ko kuma ni kamar tun na riga na yi program kin shi bisa B, sai in danna B. Wanda bai riga ya yi ba sai ya danna ga nan bounce to clip. Kenan sai in yi bouncing kin shi saboda wannan abun da na sa ya shiga cikin muryar. Kenan yanzu ga yana ina jiran shi. Yanzu ku kalli yanda yake kuma ku kalli in ya shiga cikin muryar ya dawo yanda zai zama. Yanzu kun diba yanda muryar take. In kun diba ga yanan kamar yadda kuka san an sa sizo muke cewa nan ko kuma almakashi. Kamar an sa almakashi an yanke. Kun gani kamar an sa almakashi an yanke nan wurin in kuka diba ko kuwa mutum ya wani wuri ko kuma ya yi magana sannu sannu, muryar ta tashi guda. Normal za ta tai ko kuma normal, babu wani inda za ta yi
Dan Muktar zaune, Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai Muktar ya ce, ga masu shi da Zara adal hairi ne.
Wagga ita ce hanya ta ɗaya. Kenan yanzu kuma za ni koma kamar 00 misali a nan. A ban sa shi ba, kun ga yanzu ai babu, Control Z ne na yi saboda na koma. Kun ga yanzu babu wannan FX kin a nan, kenan ban saka komai ba. Yanzu sai mu koma wajen compressor. Mu shiga cikin insérer effet ko insert effect, effet audio, sai mu zo nan ga yana. Sai mu tai bisa C ne nake nan ina danna compressor ne nake nan ga nema. Compressor, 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 babu compressor nan wurin. Bari mu ga cikin dynamic, wala. Ga yanan cikin dynamic. Nan za mu samu ga yanan Sonicious compressor, Sonicious compressor, Sonicious compressor. A nan za mu same shi. Sai mu danna. Ga yanan Sonicious compressor ko? Sai mu zo a cikin preset mu danna. In muka zo a preset sai mu sabko a music. Daga music kuma sai mu sabko ga yanan vocal soft, vocal soft, sai mu danna. Kenan in muka danna akwai inda aka sa gain, ga yanan gain, gain, GAIN ko kuma JAIN, gain. Sai mu shiga cikin nan ayi clicking ya koma blue, sai a danna lamba 1, sai a sa enter, entrée kenan. Kenan ba gashi an yi mishi ba, sai mu liƙe shi. Shi ma ba a taɓa komi banda wannan abun. Kun ga ga yana a FX, da mun shiga cikin FX ga effect da muka sa nan. Sai mu dawo nan sai mu yi bouncing kin shi. Bouncing. Inda ake shiga cikin wanga bounce to clip kenan. Kenan shi ma sai mu diba mu gani yanda ya zama. Shi ma in kun diba ga yanan shi ma ya maida shi.
Dan Muktar zaune, Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai Muktar. Dan Muktar zaune.
Wanda ke mahi wuya, mahi wuya wannan abun ne. Amma ni da yake kun ga deja na cire FX kin, na yadda shi babu shi, na yi Control Z na dawo a zero. Saboda yawanci na yi buƙatan yanayin yanda ta murya ba ta wani ba. Tawa muryan kuwa da yake murya ta ƙarama ce kuma banda ba ta da cara haka. Shi yasa da na yi compressor ba sai na zo na matse muryan ba. Haka nake barin shi sai in ci gaba da aikina. Haka. Don ka auto deja na san da yawanci an wuce sanin auto yanda za a saita auto misali.
Na san an riga an wuce shi. Shi ma dai za mu yi, zan yi video akan auto wanda ba su iya saka auto ko kuma yanda za su mutum zai yi ya samu sauƙi a saka auto misali. Haka. Kenan yanzu zan shiga cikin gadan.
Ga Adel da Muktar zaune, Zara san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai Muktar ya ce, ga motsa shi da Zara Adel.
Ga nan na saka delay, sai in dibi tempo na, ga nan 108 ne da ɗigo takwas. Sai in zo nan cikin tempo, ga nan da aka sa BPM nan, sai in sa 108. To da yake ko na sa da ɗigo takwas a cikin nan bai shiga, 108 misali da ɗigo takwas. Kaga ba zai shiga ba. Sai in danna enter 108. Kenan wa'yanga ina iya sauko su. In sa lamba 4 nan in yi clicking, in sa lamba 4 nan in yi
Ga Adel da Muktar zaune, Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai Muktar ya ce, ga motsa shi da Zara Adel hairi ne. Ke ce dama.
Da yake ni na riga na sassaita yawanci na muryata, na sassaita na muryata, kenan kawai da na zo sa shi ne zan yi kawai tempo ɗaya zan saka mishi 108.
Ga Adel.
Okay, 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 haka.
Ga Adel.
Sai mu wuce in ɗauko wani effect, bari in ƙara wani delay. Ko wani shi yasa kaman sai dai a gwada a kwatanta mutum misali ƙabli da ba'adan abun, amma babu kamar exactly da kasa kaza ka a'a, tunda abubuwan da ke ma muryata ba su yi murya wane kaza, ba su yi murya wane kaza. Ko wane akwai abun da ke ma ainihin tashi murya misali. Ko wane mahaluki akwai abun da ke akwai ainihin tashi murya. Ko wane to wanga ina nan ga aiki ne misali a tawa murya.
Ga Adel da Muktar zaune, Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai Muktar ya.
Sai mu ɗauko EQ mu shiga nan, sai mu zo a ƙarshe ga yanan vocal presence boost, vocal presence boost.
Ga Adel da Muktar zaune, Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai.
Nala shi ma da yake dama don ku dai ga yanda yake ne, a shiga a nan a ɗauko nan sai ku gani wanga ya hau ga wurin rage shi nan wajen gain kin nan. Kenan sai a sauƙaƙe gain kin nan ta sauko kamar haka. Misali gain ta sauko kamar kuna gani ai ga inda ke motsi nan wurin. Kun gani sai ta taho kamar 200.40 ko ƙasa ga haka nan. Saboda in ba haka ba cara zai yi kamar za mutum zai ji yana skin nan yana irin SS haka suna hita da yawa kuwa. Wala ya danganta kullum da muryar mutum. Wani ma ƙasa za a yi da shi saboda yanayin yadda Allah ya halicci muryar shi. Wala da yake ni dai na riga na saita ainihin wanda nake da na zo kawai ga saitin shi nan ba wani na in tsaya ɓata lokaci misali. To za mu tayi a gurguje saboda yanayin lokaci. Sai in zo in ɗauko shi ma gashi, amma shi ma kamin in sa wanda nake na saita shi ma ga inda ake shiga nan gashi. Ko da yake ban yawanci wanga ɗaya ne ya kamata a ce kun taɓa gashi nan mai 50 kin ga wanga mix inda aka sa mix sai ku sauko ku zo ku kawo shi daga 8 ne zuwa 10. Cikin yayi yawa irin kamar misali waƙoƙin Naziru haka. Naziru yana aiki da yana zuwa irin har 13. Amma reverb yawa yake yanayin kamar hall ne haka kamar cikin kasa kamar efe ne na cikin wani ɗaki ne kake magana misali.
Amma yawanci dai ni a tawa muryan takwas nake barin shi. Yanzu sai mu ɗauko Spectra. Shi ma yana cikin, yana nan ciki. S S S S. S Spectra, Spectra gashi nan Spectra. Gashi nan. Shi ma saita shi bai da wahala. Wannan za ka zo ka taɓa wannan inda ke da huɗu ka maido shi biyu. Cikin ɗa biyun ga ka kunna na sama. Ƙaton volume kin ga yana wanga ka sauke shi ƙasa. Zan sake ya duk gaba ɗaya don ku gani nan huɗu yake nan yana kashe. Wanga in maida shi biyu. In kunna wanga. In taɓa wanga. Wanga yana nan sama in maido shi nan ƙarshe duka.
Ga Adal da Muktar zaune, Zara ki san da cewa.
Spectra ya ƙare. Da yake shi ma na sassaita na murya ta misali. To yanzu sai yanzu in ɗauko, me ake ce mishi? Zan taya in ɗauko X noise. X noise ga yana. Shi ma X noise wanga ya kamata ku ɗauko. Za ku gan shi nan ga yana peak noise. Peak noise ga shi. Yawanci ga inda nake zuwa da shi kamar haka. Wanga kuma sai in ɗan sauke shi kamar haka misali. Sai a ɗauko wanga a maida shi ko high ko middle. Ya danganta dai da yanayin muryar mutum wanda za ku ɗauko misali.
Ga Adal da Muktar zaune, Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai Muktar ya ce, ga masu shi da Zara Adal hairi.
Wala. Da yake ni dama na shi ma na saita na muryata da na tashi kawai ɗaukowa zan yi.
Ga Adal da Muktar zaune.
Da na tashi kawai ɗaukowa zan yi.
Ga Adal da Muktar zaune.
Wanga saboda nasa X noise ne da yake kun san in ba ku manta ba bari in ɗan yi ƙasa yadda za ku gani. Kama a cikin kiɗa nake yin waƙa haka. A cikin kiɗa, rashi cikin kiɗa nake buɗewa in yi waƙa. Da yake yawanci ma duka haka muke yi. Masu studio da yawanci suke yin shi irin su Umar da sauransu. Kenan a cikin rashes dan shi ke ba da daman ka ji in kuka ma mutum ya wani wuri za a busa abun da ya ce da sauransu. To hakan gani abun yake tafiya sai ka ji shi kamar ma live, kamar kai tsaye ne ake buga mishi yana waƙa. Shi ko sai an gama waƙan ne ake saka wasu abubuwa ma duka. Misali.
Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rainai Muktar ya ce, ga masu shi da Zara Adal hairi ne. Ke ce dama wacce ya gani rana. Kina tafiya da daidai kina ƙyalli. Zara ke ce dai a tsarin dai. Adal amarya yau ki dace Muktar ya damu a san ki ya kamu 'yar gata.
Ok. Kenan ba zai bani dama in yi shi ba amma bari a mishi wata iri. Bari in yi bounce kin shi in dunƙule kiɗa in maida shi wuri ɗaya. Gaba ɗayan kiɗan ma. Kamar haka. Sai in shiga cikin track, bounce to track. Kun san wancan bounce to clip ne shi ne ke sa guntaye guntaye su game ko wani ya game da ɗan uwan shi. Amma shi wanga in muka shigo cikin track, bounce to track, duk inda ka game misali ace ka gama ma gyaran waƙan ne. To in an kai bounce to track kamar haka, duk abin da ka yi selection ne kamar ka yi highlighting ko kuma selection ne gaba ɗayan shi yadda ka san za ka export ne gaba ɗayan shi yana abun ga yana shiga suna gamewa ne kuwa. Wala gaba ɗayan su ne zai game ya dunƙule ya maida su ɗan waƙa ya ɗa guda. Duk yanzu wanga guntayen abubuwan da kuke gani ga suna ya maida min su kamar na yi export ya maida min su kiɗa guda. Amma kuna kallo in sha Allah ga yana yana zuwa. Ok, kamar yadda nake nan ga ce muku kun ga, me ake cewa? Wala. Kenan yanzu kun ga ya ida. Gaba ɗaya kiɗan gashi nan ya maido min shi duka abun da na yi kenan.
Kuna ga gashi ya maido min shi kiɗa ɗa guda. Bakin abun ne select tunda nan kamin in danna shi sai na cire muryoyi, su ne na yi deselect, na danna bisa control na cire muryoyi. Na inda na bar muryoyin gaba ɗaya har muryoyin cikin kiɗan za su shiga, amma yanzu kun ga kawai kiɗan ɗaya ne. Wanga shi ina ma iya in goge shi. Gashi nan sai in sake saving saboda ina iya in rubuta mishi mix misali. Saboda ga in danna wancan tana ina buƙatar sa wani abu daga baya. Kenan kun ga haka sai in maida shi mix. Abin da kawai zan yi, in ɗauko kiɗa na in yi deplasan shi. Yana son a gudda wani channel zuwa wani wuri misali. Ga yanda kawai za a yi. Kenan za a zo, kuna gani duk inda na zo canza yake, sai in ya gwada irin haka. Kamar haka sai ka riƙe shi, sai ka tai da shi inda kake so. Ina so in kawo shi ne nan sama ga muryoyi duka. Ga yanan kun ga ya gwadi alama inda za a aje shi, sai in saki. Ala, kenan kun gani haka zai bani dama in samu in yi aiki na yanda nake so. In sa duka effect da nake so.
Labari a zuciya ke ce, Adal amarya Muktar ne ango ɗan gata. Ai Muktar naki ne, auren soyayya. Ga Adal da Muktar zaune, Zara ki san da cewa aure ibada ne. Cikin rai ne Muktar ya ce, ga masu shi da Zara Adal hairi ne. Ke ce dama wacce ya gani rana, kina tafiya da daidai kina ƙyalli. Zara ke ce dai a tsarin dai, Adal amarya yau ki dace, Muktar ya damu a san ki ya kamu 'yar gata.
Hala, kun gani haka ina sa ran cewa waƙar ta yi dama dama saboda gan mu ɗauki dogon lokaci. Yana tunanin kuma kun fahimci wasu abubuwa daga ciki da yake gashi lokacin sallah yayi. Ok, donc haka za a yi insha Allahu. Kenan in akwai wani abu da cikin abubuwan da na yi misali da ba ku fahimta ba, kenan sai a sanar da ni a comment, in ya so sai kuma in ƙara ba da haske, babu wani damuwa. Kenan yanzu kun gani misali wancan abubuwan duka da na yi, ita ma ga murya ya kamata in yi mata shi duka. Misali in ɗauki, in taɓa ta, in je in taɓa ta haka, in zo nan Cool Edit, in jira. In na shiga ga yana na yi ma wance ne effect kamar tun ne nake so in muku ba sai na ƙara dawowa ba. Process, OK. Sai in danna Control da S, saving kenan. Control S. Sai in liƙe, in danna bisa yes all. To, deja kun gani ga yanan shi ma ya zo. Kenan bakin abun da ya kamata nan in yi menene? Wance ne ya bari in buɗe effet wanga deja na cire shi daga cikin, yana ɓata min tawa murya ne. Kenan kun ga yanzu muna da effet nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Akwai lokacin da ma effet biyu ya isa, ya danganta da kullum wane irin aiki ne za a yi. Kenan yanzu in na yi haka sai in buɗe wanga shi ma gashi nan. Kawai bakin abun da zan yi copy. Deja kun gani da wanga da wanga ga su nan, amma wanga sai na cire saboda na sake wancan saitin. Kenan bisa gare shi za ka zo sai ka riƙe control.
Ba tare da ka danna shi ba, sai ka riƙe control. In ka riƙe control, sai yanzu sai ka danna ka riƙe shi, sai ka jawo shi har gidan da kaka so. Kaga in kai haka, kaga nan mun yi kofin shi ba tare da mun guddo shi daga can ba. Sai a ɗauki wanga shi ma a riƙe, a sauko shi ƙasa. A yi haka, a zo nan a riƙe, a sauko shi ƙasa. A yi haka, a komo ga na gaba a riƙe shi, a sauko shi ƙasa. A yi haka, a riƙe, a sauko shi ƙasa. Da kun ga kun sauko shi ƙasa, wanga abun bai buɗe ba. Kenan ba sauko shi kuka yi, ku kula kun ɗauke shi ne kun maido shi nan, sai kun maida shi inda kuka hiddo. Paske in ba haka ba kenan can ba za babu shi ba, za a same shi ba. Haka. In dai har yayi copy to sai ya buɗe. Aha, kamar haka sai ka ƙara liƙe shi. Kenan yanzu kun gani na sama da na ƙasa duka kowane yana da duk effect ko kuma effect iri ɗaya ne gare su duka biyun.
Labari a zuciya ke ce, Adal amarya Muktar ne ango ɗan gata. Ai Muktar naki ne, auren soyayya.
Gashi nan kun ga waƙa ta haɗu. Abinda kawai babu sai sabo da yi aka ce. Abinda ban sa ba, da yake kun diba waƙan abokin aiki na ce Auta MG. Don ka aka buƙaci in maimaita ta misali da a waƙan aure. To da yake kiɗan yanzu ne amma gaban ku kun gan shi, sake buga shi ne na yi tunda bani da kiɗan. Kuma shi ma na san in na tambaye shi a yanzu bai da kiɗan. Don shi yasa na sake buga kiɗan. Yanzu signature zan sa saboda wancan ainihin waƙan ainihin ta gata nan.
MG Boy Recorder.
Kun ga shi a ciki MG Boy Record ke gare shi. Ni kuma kamar yadda kuka saba ji kenan akwai nawa signature ga yana. Kenan shi sai in ɗauko nawa signature kin. Sai in zo da shi sai ƙasa tunda audio ne sai ƙasa sai in sake shi. In na sake sai shi ma kanshi sabo paste ga nan da sunan shi da komi, sai in ɗauke shi in yi sama da shi inda nake ganin shi kusan kiɗa. Na zo a kusan kiɗa na aje shi, na ɗan buɗe haka yanda dai zan iya in gudda shi. Kenan bari in gani ina ya kamata, bai wuce nan ne zai samu.
Big S Mix.
Ala, nan na ɗan ƙara mashi volume yawancin lokuta.
Big S Mix.
Labari a zuciya ke ce, Adal amarya Muktar ne ango ɗan gata.
Daga nan zan ce muku kenan haza wassalam, sai dai wani lokaci bi iznillah. Allah ya sake sada mu da alheri. In akwai wani abu da ya dame muku kai ga ku samu damuwa kawai ku taɓa ni.